Imamul Qurtubi yayi wata magana mai matuƙar muhimmanci. Yace duk mutumin da ke yawan tuna mutuwa, ba za ka same shi da dogon buri a gidan duniya ba. Sannan kuma kyautan shi zai yawa, rowan shi zai karanci, sannan ibadansa zai dinga yin ibada bai ma san yana yi ba. Duk mutumin da ke tuna makomar shi, to zai bautan Allah da in ya gani ran alkiyama zai mamaki shi da kansa, saboda bai taɓa tsammanin zai yi irin wannan ba. In dai ya shiga ran mutum da gaske, to wane ne? Duk abin da yau kake alfahari da shi a duniya, za a faɗa maka wanda ya fi ka shi kuma ya mutu. Duk abin da kake alfahari, ina ga dai ƙarshen daraja shine ilimi ko? Walladhina utul ilma darajatin. Malamai dubu nawa, miliyoyi nawa ne suke cikin ƙasa a yau, ko tasbihi ba su iya yi ma Allah. Wanda ya fi kowa ilimi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai harkan malinta ne. Allah ta'ala ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ya koma zuwa ga Allah. To me kuma na rudan kanka, me na alfahari, me na girman kai? Kai awa idan dukiya ne, ina su Ƙaruna suke ne? Wanda suka yi dukiyan ta bala'i ta haram. Kai akwai wanda ma suka yi ta halal Allah ya yabe su, irin su Sayyidina Abubakar, alladhi yu'ti malahu yatazakka, ko wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, har a gagga Allah ya ce shi dan aljanna ne, bi ma'ana wala sawfa yarda. Yau ina yake? Ya koma zuwa ga Allah. To idan kana tuna waɗannan, zai saisaita maka rayuwa idan mutum yana da hankali da sanin ya kamata.